Malam mai ilimi idan ya aikata jita-jita a musulunci, me hukuncin sa? Bisalam. To ita jita-jita malami baya yi da sai mara sani, ina ganin tambayar da
A'a, idan jita jita ce mara kyau, ai azabar malami ta fi ta jahiliya.
Eh. To.
Eh. Ai Allah ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadil ulama.
Min ibadil ulama. Na.
Ko? Allah ya ce inna ma uslubul qasr ne. Kawai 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 malamai ne suke tsoron Allah.
Mm.
Me yasa Allah? Ai wani ma na tsoron Allah.
Mm.
Amma yanzu a nan gidan akwai injiniya na wuta, yau wani lantarki.
Akwai na wuta. Mm.
To yanzu idan na ɗau abin nan na wuta ina haɗawa haka, sai wuta ba ta buge ni, aka ɗauke ni sai asibiti, sai a zo ana Allah Allah sarki ba wallahi wuta ya taɓa kai, Allah sarki, Allah ba shi lafiya.
Mm.
Ai bai sani ba ne.
Mm.
Amma in ma in injiniya ne na wuta ya ɗauko yana matsa ta buge shi, in ma na ƙoƙarin kai shi asibiti, sai wani cika Allah ku raba da shi, bayan ya san haɗarin nata, bayan ya san wutar.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
To shi yasa malami azabarsa ta fi ta wanda bai sani ba, bai san ilimi ba.
Mm.
Ka san malamai suna cewa kar a riƙa cewa jahilci kawai.
Mm.
Malami a'a, duk duniyan nan ta Allah babu jahili.
Duk.
Duk duniya babu jahili.
Eh.
Eh, babu.
To.
Yanzu akar makalla mutum ya karantar da Muwaɗɗa, ya karantar da Mudawwana, ya karantar da wane ne, duk ya gama.
Eh.
Sai aka ce to malam da Allah za nan Kaduna riba ɗin nan ruwa ya kawo, ga kwale-kwale can, ga fulafulai, ka kai mutane can tsallake.
Mm. Tsallaki.
Zai iya?
Ba zai iya ba.
Kaga a nan bai ba malami ba a wannan ɓangaren.
Ba malami ba ne.
Shi malamin jirgin ruwa ba malami ba ne a Mudawwana.
Ina.
Idan mutum ya iya feɗe mutum ya tada shi, ya ɗinke shi, ya tashi.
Ina. Na.
Sai aka ce an ta malam, wallahi so ake a wani abu ne dan faru a kan benen nan, ruwa na zuba, suka hau kwanan nan, da Allah ka dan bubbuga wata kusa.
Eh.
Ba zai iya ba.
Ba zai iya.
Shi kuma mai buga kusa ba zai iya feɗe mutum ba.
Ba zai iya.
Shi yasa malamai suke cewa kar a ce duk duniya, kai dai abin da ka sani wani bai sani ba, abin da baka sani ba wani abin da ka sani wani bai sani ba, abin da wani ya sani kai ma baka sani ba.
Mm. Mm. Baka sani.
Saboda haka sai ake ce ai babu jahili. Akwai malamin addini, akwai malamin kaza, akwai malamin kaza.
Mm.
Abin da ya kawo rikicewa addinin ma yanzu gaba ɗaya, wanda kowa ma cewa ke sai ya zama shi ma malamin addinin ne, kuma sai ya yi magana addinin ko da bai iya ba.
Mhm.
Ko da ita ce.
Shi ya kawo matsala. Ba a bar malamai akan fil ɗinsu ba, kowa ya ɗauki abin haka.
A a yawwa, mutum ya je ya karanta injiniyarin na jirgin sama ko ya karanta civil engineering na ginin abin nan, na ginin gida, sai kuma ya zo yana magana ya fuka-fukin jirgi yake motsawa, ya jirgi yake ɗaga sama yake sauka.
Mm. Mm. Mm.
Kuma shi direban jirgin yana ji ya san bai iya ba, shi ma ya san bai iya ba.
Mm.
Sai ce ai ba haka ba ne. Ce a ya za ka ce bayan a cikin abin nan basic na karatun da muka na science duk an nuna mana cewa jirgi lankwasa yake, da jelar jirgi take, jelar shaho take kaza take kaza. Da ya bar da wanda ya karanci civil engineering, direban jirgin sama ya zo ce an jirgin sama ya tashi ya kaza, in an je kaza yana buƙatar ƙarshe faɗuwa zai ga da ake har aje a sauka. Ce ai lallai ko haka, sai a zauna lafiya.
Mm.
To amma mutum ya karanta hadisi, sai mai tafsiri ya zo ya magana, sai ta da rigima, a ba haka ba ne, wannan takassus ɗinsa tafsiri hadisi, wannan takassus ɗinsa tafsiri, wannan takassus ɗinsa fiqihu, sai kowa shiga gonar kowa.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Ka ji rikici kenan.
Yawwa. To saboda haka abin da ya fi kyau kowa ya tsaya inda yake.
Na. Mm.
In malami ne ya tsaya malantarsa ya koyar da abin da ya iya, kuma ba a ce kowa ma sai ya zama malami ba.
Mm.
Wala nafara min kulli firqatin ta'ifatun minhum liyatafaqahu fi dini wa liyunziru qaumahum ma kana nasu liyanfiru kafatan, ko ba a ce kowa sai ya tafi ba.
Mm. Iza rajul. Mm.
Ai ilimin addini wanda ya kamata a yi magana akai, kowa ya tsaya inda yake. In ka san abin da Ahlari ya faɗa, awwal ma yajibu alal mukallafi tasihu imanihi summa ma'rifatu ma yasluhu bi far'ani ka ahkamis salati wa taharati siyami. To in ka san wa'annan, tafi kai noma, tafi kasuwa, tafi makaranta, tafi soja, tafi ɗan sanda. In wani abu ya cinski ne maka na iyali, to sai ka zo wurin shi Malam Abubakar, akan makalla kaza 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 ya abin yake, sai gaya maka.
Mm.
Wannan shine matsala akan makalla.
Mm.